Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya sake raddi mai zafi ga tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sabon rikici ya sake tashi tsakanin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose. Hakan na zuwa ne duk da cewa kwanaki 2 kacal kenan da alamu suka nuna cewa sun sasanta a bainar jama'a. Daily Trust ta wallafa cewa lamarin ya samo asali ne daga martanin da Fayose ya aikawa Obasanjo a saƙon waya, wadda ya ƙunshi kalamai masu tauri da zarge-zarge. A yayin da yake jawabi a taron ranar haihuwar tsohon gwamnan a ranar Asabar, Obasanjo ya tuna cewa Fayose ya sha tura mutane domin neman sulhu da shi. Obasanjo ya ce, "Ba kai ne mafi nagarta a yarana na siyasa ba, amma ka yi abubuwa da ba zan iya kawar da kaina a kansu ba." Obasanjo ya kuma bayyana yadda Fayose ya tuntuɓe shi ta hannun Osita Chidoka kafin ya yarda ya zo wannan taron. Ya kara da cewa matakin Fayose da matarsa wajen neman afuwa ya sa ya karɓi gayyatar da suka yi masa. Obasanjo ya ce ya yafe masa. A wurin taron, Fayose bai ce komai ba, abin da ya sa jama'a tunanin sulhun ya tabbata tsakaninsu. Amma bayan kwana 2 kacal ya buɗe wutan raddi cikin sakonnin godiya ga Obasanjo. Punch ta wallafa cewa a ranar Litinin Fayose ya tura saƙon godiya, amma cikin kalaman masu tayar da kura. A cewar bayanin da mai magana da yawun Obasanjo Kehinde Akinyemi ya fitar, saƙon Fayose ya ƙunshi cin fuska da zarge-zarge masu tauri. A cikin saƙon, Fayose ya rubuta cewa, "Baba Obasanjo, na gode, sai babu dattako a kalamanka, ban yi mamaki ba." Ya ci gaba da cewa ya yi shiru a wurin taron ne domin mutane su ga bambancin tsakanin mai hankali da wadda yake akasin haka. Fayose ya kuma zargi Obasanjo da cutarwa tare da cewa zai fito ya fayyace gaskiya daga baya, ya kuma nemi Obasanjo ya mayar masa da kuɗinsa. Bayan karanta saƙon tsohon gwamna Olusegun Obasanjo ya mayar da amsa cikin takaitaccen sako da ya caccaki hali da ɗabi'ar Fayose. Ya ce, "Wannan saƙon naka ya nuna kai wane ne, mutum mai halayya mara kyau, ba za ka canja ba." Ya ce ya mai da kuɗin Fayose ta hanyar mutumin da ya kawo masa su a baya ba tare da buɗe jakar ba, balle ya ɗauki wani abu a ciki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.